Kai danwa, ka yi haƙuri o, ka yi haƙuri, domin nan muna haƙuri da juna ne.
To, mutai.
Danwa, daga Niger aka haife ka, gaskiya, ko ka fito wani kasa daban ne?
Ban gane ba, ni dan Niger ne. Ni da asalin Niger ne.
Shekarun ka nawa, danwa? Ka yi haƙuri.
Shekari na 37.
Wa ya faɗi maka haka nan?
Na zo na iske takarda, an rubuta takarda ga da aka aihe ni. Gashi, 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 gashi. Tun da lokacin da aka fara rubutawa.
Masha Allah, wannan takardar nan da ka zo kai skin nan, hadisin rayuwanka ne o, eventin da yake ya faru da kai yake nawo na rayuwanka, ba na addini ba.
Ina iya sake shi. Ina iya sake shi.
Amma dai wannan nan shi kake amfani da shi yau fa o. Ku je o, wannan abin nan shi yana cikin aka yi, amma bai san an yi ba, amma da shi aka yi. Shi ya ce ya samu wannan abin nan an rubuta mishi ne aka aje. Bi ma'ana wannan abin nan da aka yi na eventin nan aka rawaito game da shi rayuwar shi fa o. Ya yadda kuma wannan gaskiya ne, wannan nan hadisin rayuwanka ne o, ba na musulunci ba ne. Yanzu ka ga correct example yanda hadisi yake kenan. To mu zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka kace waye shekaru da dama bayan shi aka kawo hadisi. Danwa, wannan magana ba gaskiya ba ne. Abin da yasa na ce maka ba gaskiya ba ne. Abin da yasa na ce maka ba gaskiya ba ne. Na farko, Na farko, na farko, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi da suke nan tare da shi, duk abin da yake yi, ka yarda kamar suna shaidawa, suna kallo, da abin da yake fada kuma ka yarda suna ji.
To. Suna ji, eh.
Very good. In suka ji wannan abin nan, she suka je suka faɗi ma wani, shi kuma ya yi imani da shi. Me kake kira wannan, me suke yin nan? Ba hadisi suke rawaito ba? Hadisi kenan. A'a, abin da manzo Allah ya faɗi yanzu nan, sai wani sahabi ɗaya ya ji wannan abin da ya fahimci wannan abin nan, she ya tafi da shi ya faɗi ma wani. Wannan abin na hadisi ne. She da ka ce muna ba rubuta shi kan takarda ba. Yi amfani da ƙwaƙwalwa. She da ka ce ba rubuta a takarda ba. Kamar yadda ina kawo ka, kamar yadda Kur'ani shi kuma da ya zo farkon nan, kagan Kur'ani da baki ake yi. Ina kawo ka, samu haƙuri danwa. Kagan kamar Kur'ani da ya zo farko, ai ba farko aka rubuta shi cikin littafi da ya kamar da kake riƙe da shi gaba. Ta wannan lokacin nan, sahabban nan sun memorize ne, sun abin hafizai ne yana kansu. Wannan lokacin nan ba rubuta ba. Shin ka ce wannan lokacin nan babu Kur'ani kenan ko akwai?
Akwai Kur'ani. Tunda ikra bismi rabbikal aka ce ma annabi, aka ce ka yi karatu. Karatu kuma Abinda aka rubuta ake karantawa.
ba rubuta ba. A lokacin nan ba rubuta ba, sun haddace na yi.
An rubuta Kur'ani. An rubuta Kur'ani.
Waye rubuta? Waye rubuta? Waye rubuta?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta Kur'ani.
A yaushe rubuta?
Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya rubuta shi.
Ina, ka mini ayatin Kur'ani. Ka mini ayatin Kur'ani inda annabi ya ce ya rubuta. Kawo aya.
Saurare ni, saurare ni, saurare ni. In nace ma read, in nace ma ka yi read in wani abu, ça veut dire que akwai word da za ka yi read. In baka san word ba, in baka san, ba zancen dariya ne ba, zancen ilimi ne ake yi nan ga. Kana ji na?
Gaskiya ne.
Ni ban haddace Qur'ani ba. Kana ji na? Ban haddace Qur'ani.
Ana fa baka haddace ba, shi yasa ka yi, ni da kai ba mu haddace ba, shi yasa ka rubuta muna yi. Yi magana.
Di ba da kake magana na saurare ka, ka saurare ni, ka mini adalcin nan da Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, yi magana.
Kana ji na? In nace ma Malam Fuad, read, ikra, in nace ma read, menene zaka karantawa? Sai in ka san karatu, sai an rubuta ma wani abu, ka gane shi a gaban ka, ba cikin kwakwalwanka ne zaka yi read ba mana.
Dan wa ban so wannan maganan kai fahimtan ka, na ce ka kawo mini aya inda manzo Allah ce ya rubuta Alkur'ani kan takarda, kawo mini aya.
Ba ka son shi, ba ka son shi, so, kai da ka san da ikra, horo abun da ya sauko.
Na ce kalman da ka ce ne manzo Allah shi ya rubuta Alkur'ani, sai na ce kawo mini aya inda manzo Allah ce shi ya rubuta Alkur'ani kan takarda, kawo aya.
Ina aka ce ikra?
Dan wa, ba batun ikra muke yin read ba, ba karanta ba. Ka ce ya rubuta kan takarda, na ce kawo aya inda manzo Allah ya ce ya rubuta kan takarda. Kawo wannan ayan nan, ko ko inda Allah ya ce ma manzo Allah ya rubuta shi kan takarda. Na baka biyu, kawo ɗaya.
Min adalci. Ina ma tambaya, sai ka min tambaya cikin tambaya, baka nan ga amsa min tambaya ta.
Kai ka zo ka ce kana yin Kur'ani zallawo jama'a. Shi yanzu ga nike tambayan shi kaman shi ya ce wai manzo Allah ya rubuta Kur'ani. Ya ja da maganar da na yi farko.
Inda nake gaya mishi kaman yanda manzo Allah ake soko da wahi lokaci wani lokaci aka haddace ba rubuta kan takarda ba, haka kuma da manzo Allah ke da rai, abin da yake yin da sahabban nan suke kallo suke shaidawa da maganan da yake yin suna ina cikin kansu suna tune shi kuma ba rubuta ba. Shi yasa in ka ce me yasa aka rubuta daga baya, to Qur'anin nan kuma me yasa shi kuma aka rubuta daga baya? To kaga wannan argument ya kama.